ولا يضار كاتب ولا شهيد. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة. فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم.
صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin yau 7 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam shekara ta 1442, wanda ya daidai da 19 ga watan April shekara ta 2021 miladiya. Muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma, Suratul Nisa'i. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yunfiquna amwalahum ri'a'an nas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da sifanta irin waɗannan sifan waɗanda Allah baya so ɗin nan. Man kana mukhtalan fakhura alladhina yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli wa yaktumuna ma atahumullahu min fadlihi. To kuma su ne walladhina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi, su ne waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu, wato su ga su da rowa a haƙiƙansu, amma kuma suna son riya. Sai ga mutum ya tsallake almajiri a ƙofar gida yana neman abin da zai ci, amma ya canzo sabbin kuɗi 'yan 500 500, zai je biki kari, ko zai je dan ya karyawa ango a wajen biki. Ango na rawa da amarya yana liƙa masu, ko mawaƙi na rawa yana liƙa masa. Kaga yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, amma idan aka zo wajen abin da Allah baya so, saboda dama shaidan ya riga ya zama abokinsa, shi kuma shaidan dama yana tsayawa akan hanyar Allah ne ya hana mutane bi, ya karkatar da su zuwa mummunan hanya. To irin su wallazina yunfiquna amwalahum ri'a an-nas, wannan misali ne kawai. Duk wanda yake ciyar da dukiyansa domin riya, domin a ce yana wane mai kuɗi ne, ko a ce wane mai bayarwa ne, ko a ce watan ya zama akwai gishun niyya, an haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani a cikin niyyan wannan abin da ake yi. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir, kuma ba su imani da Allah, kuma ba su imani da ranar tashin kiyama. A wa man yakun shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina. Duk wanda shaydan ya zama mashi makale da shi, ba sa rabuwa, ya zama abokinsa, ya zama abin tarayyansa, to kai co da wannan abin tarayya wanda ba sa rabuwa, wannan aboki da ya yi, watan shaidan. A ba ana nufin cewa misali ne kawai na bayar da kari, Amma dukkan mutumin da yake ciyar da dukiya ba dan Allah ba, watan wanda yake marowaci mai ciyarwa, shine zaka ji Bahaushe yana cewa in ba a yi sharan masallaci ba za a yi sharan kasuwa ko? Galiban duk mutumin da baya ciyar da abin da Allah ya umarni da shi ya ciyar, baya abin da Allah ya wajabta masa, to zaka samu yana karar da kuɗin a wani abu na shirme wanda bai da amfani. Sai ga mutum mabukata suna neman taimako, masallaci na neman buƙata da sauran mabukata dai ana neman buƙata inda zai ciyar dan Allah ya kasa, amma ba mamaki ya je ya saiwa wani a gidan giya giyar kuɗin da ya isa ya baiwa wannan mabukatan yi maganin matsalansu. Da yake a can wajen shaidan ne ba a rowa. To wallazina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ko da yake a nan in muka kula za mu ga Allah subhanahu wataala ne ya ce wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. A ayan suratul Baqara Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a'an nasi wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Ko billahi wal yawmil akhir, wato zai yuyu ya zama bai imani da Allah ba gaba ɗaya, bai imani da ranar tashin kiyama ba. Shine wannan la yu'minu billahi wal yawmil akhir fa mathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu wallahu la yahdi al kafirin. A zai yuyu kuma ya zama shi ya yarda akwai Allah, amma yana kokonto a ranar kiyama, yana kokonto a ranar hisabi, ko ya yarda akwai ranar hisabi, akwai wata rayuwa wadda yake wannan mai wahala ne, amma dai zai yoyu bai yadda. To shine Allah subhanahu wataala ya kawo abin da wancan sigan da wannan sigan. Wancan la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wannan la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ba su imani da Allah ba, kuma ba su imani da ranar sakamako ba. Domin mutum baya bayar da abin da yake so, shine dukiyansa, sai idan ya yadda da abin da zai bayar don wannan abin. Baya rabuwa da abin da yake so sai in ya yadda da abin da zai bayar don wannan. Kuma jiya mun yi bayani mai tsawo akan shi mu'mini dan me yake bayarwa. Shi mu'mini yana bayarwa dan Allah ne, yana bayarwa dan Allah ne, don sakamakon na wajen Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka in kaga mutum ya fitar ya bayar, to ko ya bayar dai dan yana jiran, wata in mu'mini ne yana jiran Allah subhanahu wata'ala ya bashi gobe kiyama, ko ya bayar dan lamarin Allah ya cancanci a bayar, ba tare da tunanin cewa Allah zai bashi gobe kiyama ko ba zai bashi ba. A'a, dan Allah, Allah ya cancanci a bayar dan shi, saboda haka ya bayar. Wa man yakuni shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina, wanda shaydan ya zama mashi aboki. A nan muka ce la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir alladhina yunfiquna amwalahum ri'a'an nasi. Wa tau, ba duk mutumin da kaga yana ba da kuɗi a waje kuma a cikin mutane yana nufin cewar riya ne ba. Shi riya yana daga cikin ayyukan zuciya, ba a iya saninsa amma za a iya ganin alamominsa. Don haka kada ka yi wa duk kowa hukunci don ka gan shi yana bayarwa, domin wasu suna son su tabbaka dukkan umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala a can wani wuri yana sifanta mu'minai cewa su ne alladhina yunfiquna amwalahum sirran wa alaniyatan, to za su bayar a fili kuma za su bayar a ɓoye domin su sami ladan bayarwa a fili da ladan bayarwa a ɓoye. Sannan akwai wata ka'ida muhimmiya, ko da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in tubdu sadaqati fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tutuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Amma ka'ida ce amma, duk abin da yake farilla to ana son bayyana shi. Duk abin da yake farilla ana son bayyana shi. Da haka kamar sadakan zakka misali, ana son bayyanawa. Ko da baka zo fili ka ce na ba wane da wane da wane zakka ba dan haddasha, watan ka bayyana bayarwan ko da ka ɓoye wanda ka baiwa ɗin, ana so. Saboda haka yana da kyau a san cewa wane ya fitar da zakka a cikin dukiyansa. Ko da ke malamai sun yi saɓani wanne ya fi ɓoyewan ko bayyanawa, amma dai ƙa'ida ita ce wannan: bayyana ibada ta farilla Shine aka fi so akan asirtawa, kamar yadda asirta ibada ta nafila shine aka fi so akan bayyanawa. Don haka yana da kyau idan mutum ya fitar, a san ya fitar. Walladhina yunfiquna amwalahum ri'a an-nasi, akalla wanda zaka ba, akalla ka ce wannan dukiyan zakka ne, ko akalla daga cikin bayyanawa, mafi ƙarancin bayyanawa, wannan zakka ne na kuɗi na na baka, ba laifi da haka. Wala yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wa man yakun ash-shaytanu lahu qarinan fasa'a qarina wa madha alaihim.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما.
وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. Me zai cuce su da sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranan sakamako, kuma suka ciyar daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su? Lallai Allah masani ne akan dukkan abin da suke aikatawa. Wato abin da bawa ya kamata ya tuna ko da yaushe, idan yana jin cewa shi an dame shi, ya bayar da yawa, to abin da ya kamata ya tuna, abin da ya riƙe wa kansa ya fi abin da ya bayar. Dan da wahala a sami irin Sayyidina Abubakar ko wanda zai zo ya bayar a ce me ka bar wa iyali, ya ce na bar masu Allah da manzan Allah. Da wahala. Galiban duk abin da kaga mutum ya ɗauka ya ba mutane, sashin abin da shi ma Allah ya bashi ne na wannan dukiyar, ba sauran ni'imomi ba. To idan har Allah subhanahu wataala ya baka, kuma Allah ya ce ka bayar dan shi, to me yake riƙe ka? Wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir wa anfaqu mimma razaqahumullah. Daga cikin abin da Allah ya baka ne fa Allah yake so ka ba da, ba duka ba. Shi yasa zaka ga in ma bayarwan ne, muna yawan wannan maganan ko, za ga gwargwadon ƙoƙarin dan adam cikin abin, gogadon yanda Allah subhanahu wataala ya rage abin da zai bayar. Idan Allah ya baka dukiya, sai a ƙoƙarin ma ai kaga Allah ne ya baka, da dabaran da iyawan da komai duk Allah ne ya baka. Amma saboda dai Allah ya kaddara sa'ayin ɗan adam, kuma kar a zama kamar 'yan gurguzu, da wanda ya bacci da wanda ya aiki, da a zo rabo a basu iri ɗaya. Allah yana kaddara ƙoƙarin bawa, wanda ya tashi ya nema baya daidai da wanda bai tashi ba. To tunda ka tashi cikin wannan kuɗin ka nema, to idan za ka fitar da zakka, kasuwanci kai aiki da kwakwalwanka, kai tunani, kai shiga rana, kai ƙoƙari, to ka ba da kawai 1 bisa 25, 1 bisa 40, 1 bisa 40, ko 1 bisa 40 idan kai ƙoƙari da himmanka ka sami wannan dukiyar. Idan a no gona ne, kaga gona akwai ƙoƙarin ɗan adam, amma kai ka san in ka zo ka ɗauki naira 1,000 misali, ko naira miliyan 1 za ka juya, ka je kai kasuwa ta dawo maka da naira miliyan 2, 3, za ka iya cewa ƙoƙarinka ne. Amma in za ka yi wa kanka adalci, ba za ka zo ka shuka masara tiya 1 ka sami buhu 10 ko buhu 1 misali, tiya ka shuka tiya 1 ka sami tiya 100, sannan kuma ka riƙa tunanin ƙoƙarinka. Ka san yin Allah a ciki, kuma kai kanka da ka zo yi ƙasa ka haƙa ka bizne ka rufe, ko ka sakankance ka bar wa Allah. To wannan idan ka yi ƙoƙari da kanka kuma ka je ka nemo ruwa da kanka, ka nemo ruwa, kai bar ruwa, kaga akwai gajiya ko da wahala, ba ruwan sama ba ne. Sai Allah ya ce to a ba da 1 bisa 20, 1 bisa 20. In kai gona kai wahala da kanka, na ba na damina ba, kai bar nemo ruwa, ka jawo ruwa, kai ƙoƙari, sai a ce to ka ba da 1 bisa 20. Idan kai ƙoƙarin noman amma ruwan sama ne ya sauka ya baiwa abin ruwa, aka sami abin da aka samu, sai a ce to ba da 1 bisa 10, saboda ƙoƙarinka ya ƙara raguwa a ciki. Idan kawai fili ne ka zo ka siya ka sai gida, kana haka foundation sai kai karo da buhun kuɗi, zinari ko azurfa ko makamancinsu, to.
Kaga wannan ai dami akala ne kawai, tsinta kai a sama kawai, sai a ce to ba da 1/5. Ina lura, fatan muna lura da hikimar Allah subhanahu wataala cikin me zaka bayar din, gwargwadon ƙoƙarin ka kai bawa cikin abin, gwargwadon abin da Allah zai rage maka abin da ake nema ka bayar daga cikin wannan dukiya. Saboda haka Allah subhanahu wataala ce mimma razaqahumullah, daga cikin abin da Allah ya zata musu. Har wanda ya ba da 1/5 an bar shi ya tafi da 4/5. Kuma ba kawai tsinta yi dami a kala, ƙoƙarin wani, wahalan wani, ajiyan wani, ko kawai ya zo ya tsinta a gidansa ko a wani fili nasa, amma Allah ya ce ka tafi da 4/5 amma ka ba da 1/5. Wa fir rikazi alkhumusu ko? To haka dai Allah subhanahu wataala yake rabawa duka dai mimma razaqahumullahu ne. To wannan arziki kenan bayyanannu, banda ɓoyayyun arziki kuma wanda yanzu a haɗa lissafi da su Allah kaɗai ya sani. Sannan bayan ɓoyayyun arziki kuma sannan fa akwai minahus salbi. Akwai minahus salbi. Shi kyauta na Allah kala biyu ne ko? Akwai kyautan badawa, akwai kyautan hanawa. Akwai kyautan hanawa. Allah ya karɓe maka damuwa, Allah ya karɓe maka cuta, Allah ya karɓe maka baƙin ciki, ya hana ka. Kaga abubuwa da yawa Allah zai hana maka, ko ma a zahiri kaga hanin ne, rubbama mana'aka fa a'taka, rubbama a'taka fa mana'ak. Ko a zahiri gashi hanin ne, ya hana ka, ka nemi abu ka rasa, kana ta neman, ina yawan bada wannan misalin ko, kana ta neman kansila a ƙauyenku ka rasa, ashe za ka zo kai karo da wani abokinka zai zama shugaban ƙasa ne a baka minista. Kila da ka riƙe kansila ɗin da shi kenan kana can ƙauye, sai ka tattaro ka dawo bariki bayan wata ɗaya, biyu, uku, shekara ɗaya, shi kenan sai kai karo da wani. Ko ba a haka? Rubbama mana'aka fa ataka. Bahaushe ma na cewa wani hani ga Allah baiwa. Na.
إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما.
Inna Allah la yuzlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Malam yana karanta da Warshu, ina karanta da Hafs. Allah subhanahu wataala baya zalunci ko ƙwayan zarra. Wa in taku hasanatan ko hasanatun, idan mutum ya aikata abu mai kyau, ya zo da abu mai kyau, to Allah ba abin da ka bayar ɗin nan yake baka ba, a'a, lillinka maka zai, yudha'ifa, zai lillinka. Sannan kuma ma Allah yakan in ya so sai ya zo maka daga wajensa da baiwa mai yawa wanda yake ba ƙoƙarinka kwata-kwata a ciki. Inna Allah la yazlimu mithqala dharratin. Allah baya zalunci ko ƙwayan zarra. Menene zalunci? Me zalunci? Zalunci shine ka so ka amfana da ƙoƙarin wani ba da yardan shi ba, da wahalan wani ba da yardan shi ba. Duk ta'arifin da za ka yi wa zalunci ba zai fita daga wannan itar ɗin ba. Ka so ka amfana kai ko waninka da wahalan wani ba da yardan shi ba. Ka akwai wani mai wahala ne? Akwai wani mai shi ne ba Allah ba? Saboda haka ba zai yi kenan Allah ya zalunci ba. Tunda zalunci wanda yake zalunci, idan bawa zai rayu gaba ɗaya tsawon rayuwansa tun farkon haihuwansa har mutuwansa ibada yake yi da sujada ga Allah, Allah ya ɗauke shi ya sa shi a guta. Ba zalunci a ciki. A mazhaban Ahlus Sunna, ba mazhaban Mu'tazila ba. Ba zalunci. Domin wannan bawan da shi da datar da shi zuwa ga aikin da duk abin da ya yi na Allah ne. In Allah ya so ma ba zai datar da shi zuwa ga aikin ba. In Allah ya so in yi aikin ba zai karɓa ba. Sannan kuma duk a gama ma in za a kwatanta wannan ƙoƙarin nashi da ni'imar da Allah ya yi masa, sai ka ga ba za ta iya biyan mafi ƙanƙantar ni'iman Allah gare shi ba. Haka Allah subhanahu wataala baya zalunci ko kwatankwacin ƙwayan zarra. Za a ga a Qur'ani wurare da yawa Allah yana ga mana anna Allah laysa bidallamin lil abid wa ma rabbuka bidallamin lil abid. To anan kuma ya ce la yazlimu misqala zarratin. A ka'idan mu na mafhumul mukhalafa, idan aka ce wa anna Allah laysa bidallamin lil abid, Allah ba ya da tsananin zalunci ga bayi. To sai zalunci kaɗan? Wal iyazu billah, Allah ko zalunci kaɗan baya da shi ga bayi. To me yasa aka ce zallamin? A malamin mu Sheikh Muhammad Mutawalla Sha'rawi yana cewa dalili shine idan ka zo misali ka sami mutane guda 100,000, sai ka harari wannan, hararan shi kawai, baka yi mashi komai ba, wannan kuma ka tsungule shi, mintsine shi, wannan kuma kaɗan taka kafan shi kaɗan, watan abubuwa kaɗan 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 kai ma mutane dai, misƙala zarratin kai ma kowa. To amma idan aka haɗa su duka bayin mutanen da ka haɗa kai ma, ba ya zama mai yawa ba? Ya zama zallamin. Shi yasa abid Allah yake magana, ba lil abdi ba. Duk inda ka ji zallamin, to lil abidi, ga bayi gaba ɗaya, ba lil abdi bawa ɗaya ba. Ina fatan mun fahimta. Don haka inda Allah zai yi misƙala zarratin, wal iyadu billahi, da ya zama zallamin lil abid. Dan in yayi wa kowane bawa misƙala zarratin, to in suka haɗu da yawa za su zama zalunci mai yawa. Allah baya zalunci ko da kwatankwacin ƙwayan zarra. Ƙwayan zarra a wajen magabata da yake kawai zarran ga ta nan, amma ana ta maganganu menene ita. Amma Ibnu Abbas, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce zarra shine haba. Mun san haba ba, abin da in aka sami haske ta ɓarayi ɗaya, haske ba mai fita ba, rana ya haska waje, wannan abubuwan da suke yawo a iska, to ɗan ƙwara ɗayan wannan, wato dai zarra shine mafi ƙanƙantan abin da ido za ta iya gani, ido mafi lafiya. To amma daga baya sai muka gane ashe akwai wasu abubuwa wanda wannan zarran ma ta fi su girma sau dubbai ko sau miliyoyi. To su kuma ina suke a cikin Ƙur'ani? Su Ƙur'ani bai san da su ba? Ya san da su, ya san da su. Shi yasa can kaji Allah yana faɗi: wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan iz tufiduna fihi wa ma ya'zubu an rabbika min mithqala dharratin fil ardi wala fis sama'i mene wala asghara min dhalika wala akbara illa fi kitabin mubin. Kaga wala asghara, kaga abin da ɗan adam ya fi sani mafi ƙanƙanta shine zarra. Bai san Allah ya yi wani abu ƙasa da zarra ba sai da ya microscope, ya zama yana da wani abu da zai girmama shi. Amma tun kafin microscope, ashe ga Allah ya gaya mana akwai abin da ya fi zarra ƙanƙanta. In an ce zarra shine mafi ƙanƙantan abin da ido zai iya riska, duk wanda ya fi ƙanƙanta. To tun lokacin da ba abin da za a iya riska in ba da ido ba, Allah ya gaya mana wala asghara min zalika wala akbara. Ashe akwai. Sannan kuma ka ji wata mu'jiza ta Qur'ani, sai ce fi kitabin mubin. Mubin, mu kula da mu'jizan mana. Mubin, menene mubin? Abin da yake bayyana abin da da ba za a iya gani ba. Kamar Allah yana gaya mana asgara ɗin nan ba za a iya riskan shi ba sai da mubin, sai da abin da yake bayyana abin da ido mujarrada ba za ta gan shi ba. Wani professor dan uwanmu na microbiology yana mun misalin watan ƙwayoyin halitta da ƙanƙantansu. Ina son wannan misalin. Ya ce silin gashin ɗan adam a faɗinsa, ba a tsawonsa ba, a faɗinsa, ba a tsawon silin gashi, a faɗinsa, to za a iya jera ƙwayoyin halitta 1000 a faɗin silin gashi. Kuma kowanne halitta ne mai zaman kansa wanda yake jin shi ma yadda kake jin kanka haka yake jin kansa a duniyar Allah, a kaunin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yakhluqu ma la ta'lamun. Wannan abin da duk ake iya sani ne, wanda ba a sanin ba ya lillinka wanda ɗan adam kuma ya iya sani. To inna Allah la yadhlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu, min ladunhu. Mukula ajran azima. Allah yana zuwa ma bawa daga wajensa. Ma'ana ko bai aiki ba kenan, don wannan in takwa hasanatan yudha'ifa, in kai aiki za a lillinka maka. Wani lokaci kuma ba aikin sai Allah ya baka. Ko mu tuna kissan shafa'a.
Allah subhanahu wa ta'ala zai ce ma annabawa da masu ceto duka su je su ceto ko duk su je aljanna, wuta kai afwan, su cicciro duk wani wanda suka sani. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku koma, ba wai sai wanda kuka sani ba kawai, duk wanda kuka sami kwatankwacin, a ƙarshe dai har a ce masu kwatankwacin ƙwayan zarra na alkhairi ya taɓa aikatawa, ku ciro shi daga wuta. Su je duk su gama, Allah ya ce yaya? Su ce wallahi Allah, in dai abu alkhairi ne ba mu bar shi a wuta ba. Duk wani alkhairi, watan imani kenan, mun bar shi, mun ciro shi. Sai Allah subhanahu ta'ala ya je ya ciro wasu wanda su ba alkhairin kwata-kwata, wa yuti min ladunhu ajran azima. Sannan haka a rayuwar duniya ma Allah yana mana wannan. Zaka ga wani lokaci zaka yi sa'ayi sai Allah ya baka, ko sau nawa Allah yake bayarwa ba sa'ayin, ba ƙoƙarin kwata-kwata, ba neman, baka tashin ba, baka yi kowane irin motsin ba, sai Allah ya kawo maka inda kake, ko wa yuti min ladunhu. Ba ana nufin cewa kada mutum ya sa'ayi bane, sa'ayi akan kansa ibada ne, saboda haka wajibi ne, Allah ya farzanta wa bawa ya tashi ya sa'ayi. Amma wani lokaci dabaru kan ƙare wa ɗan adam. Ina yawan gaya wa 'yan uwa, duk inda ka ga mu'jiza ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na yawaita abinci ko yawaita ruwa ko makamancin wannan, zaka samu duk dabaran ɗan adam ya ƙare ne. Duk abin da ɗan adam zai iya yi an ya ƙare. An ce a je a nemo ruwa, an fita kwana 2 3 ana nema ba a samu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to bari in sa muku yatsuna cikin ɗan wanda kuke da shi, ko ɗan cikin tulun ita wannan mushrika ɗin, sai ruwa ya rika fitowa daga yatsun nasa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko ana zaune a handak an rasa abinci, a sami wani ya ɗan karamci da ɗan abin da yake da shi wanda zai ishi mutum 10, sai manzan Allah bayan fa ana ɗaura ciki don yunwa, ana sa tsumma ana ɗaura ciki saboda rashin abinci, amma sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to zan ciyar da ku daga taskar Allah gaba ɗaya, sai ya ciyar da kowa da kowa daga taskan Allah bayan sa'ai, bayan ɗan adam ya yi iya ƙoƙarinsa da Allah ya ɗaura masa. To haka duka in ka bi duka inda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ciyar ko ya yawaita abinci ko ya yawaita ruwa, za ka samu sai bayan ƙoƙarin ɗan adam. Hadisin Jabir, ba wannan na ciyarwan ba, ɗayan na dabino zai fi ba da wannan ma'anan, ko in ce shi ma zai ƙara ba da wannan ma'anan, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba Yahudi yana bin Jabir rance ko na dabino, kamar a ce buhu 10. Jabir ya noma dabinansa bai kai adadin da za a biya ba, ɗan kaɗan, kamar a ce bai fi buhu 1 ko 2 ba. Jabir ya ce ka ɗaga min ƙafa zuwa baɗi, ya ce wallahi a'a sai ka biya. Ya rasa yadda zai, ya zo ya nemi shafa'a da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi ka sa baki ya ɗaga min ƙafa, ya ce wallahi sai ya biya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu je in ga dabinon naka. Aka je, ya shiga cikin dabinon ya ɗan ɗiba haka ya mayar, ya koma gefe ya ce ku auna masa. Aka yi ta auna masa buhu ana ɗinkewa, sai da aka cika duka buhunhunansa da yake bin bashi, dabino na nan yanda yake ba abin da ya ragu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana nan yanda yake. Amma kaga wannan manzon sallallahu alaihi wasallama shine kuma yake roƙon a ɗaga ƙafa da farko, shine yake roƙon sai da duka daman da za a bi na al'asbab suka ƙare, to shikenan sai aka bi ta wata hanya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To haka inna Allah la yazlimu mithqala dharratin wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Yana bayarwa daga wajensa lada mai girma mai yawa subhanahu wa ta'ala. Na'am.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya kake gani idan muka zo wa kowace al'umma, muka zo da shaidansu, annabinsu ya shaida a kansu, kai kuma muka kira ka ka zo kai shaida a kan waɗannan. Mun san kissan wannan ayar dai da karatun Sayyidina Abdullahi ibn Mas'udin ko, da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya karanta masa alqur'ani. Ya ce ya Rasulullahi, in karanta maka alqur'ani kai da kai Allah ya saukarwa? Ya ce ina so in ji daga wajen wani na. Shikenan ya fara karatun suratul nisa'i har ya zo wannan ayan sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da aka zo Shi dai Jabir ya ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana hasbuk hasbuk. Ya ce da muka ɗaga ido sai muka gan shi sallallahu alaihi wasallam fuskansa ya cika da hawaye, yana ƙwalla saboda wannan abin da Allah subhanahu ta'ala ya gaya masa. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Malamai sun yi maganganu da yawa me ake nufi da ha'ula'i. A wasu ka ce ha'ula'i su ne annabawan, watan annabawan da za su yi shaida a kan manzannin nasu, kai kuma kai masu shaida. Wasu ka ce a ha'ula'i kai naka al'umman ya Rasulallah za ka shaida a kansu. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala nasi wa yakuna rasulu alaikum shahida. A wasu ka ce a'a ha'ula'i a nan dan ana maganan kafirai ne tun ɗazu wanda suka bijire wa Allah, dan haka ha'ula'i kafirai ake nufi. Ɗaya daga cikin manyan malamanmu Muhammad At-Tahir ibn Ashur ya ce ya bi ha'ula'i ha'ula'i a Ƙur'ani kuma ya samu duk yawanci inda kaga ha'ula'i kafirai ake magana. Saboda haka wannan ɗin ma kila kafiran al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ake magana ko. Thumma antum ha'ula'i taqtuluna anfusakum wa tukhrijuna fariqan minkum min diyarihim tadhaharuna alaihim bil ithmi wal udwani zuwa ƙarshe ko. Ha antum ha'ula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilm falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Ha antum ha'ula'i jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allah anhum yawm al-qiyamati amman yakunu alaihim wakila. Ga sunan dai a cikin Alqur'ani a ha'ula'i da dama. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat taguti wa yaquluna lil ladhina kafaru ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila. Ha'ula'i kaga lil ladhina kafaru. To duka dai yawanci fa in yakfur biha ha'ula'i ha'ula'i ga yanan ma faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafiri ko. To haka dai ha'ula'i da yawa, duk da ba wai duka ba, amma dai mafi yawa a Qur'ani in suka zo, saboda haka yake ganin cewa wannan alama ce ta cewa ha'ula'in nan ana nufin kafirai ne. Ala kulli halin zai iya nufin kafiran ne, zai iya nufin dukkan al'ummansa sallallahu alaihi wasallama, zai iya nufin manzannin. Shi zai yi shaida akan manzanni cewa sun gaskata shin da suka yi alkawari za su gaskata shi in ya zo ko. Wa idh akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Saboda haka a wannan wasu malamai suka ce abin da ake nufi kenan. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida yawma idhin yawaddu alladhina kafaru.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوي بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. يومئذ يود الذين كفروا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول. A wannan ranan waɗanda suka kafirce suka saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za su yi fatan dama ƙasa ta shafe da su, su zama sun daidaita da ƙasa, sun zama cikin ƙasa, su ma sun koma ƙasa. Wala yaktumuna Allah haditha, kuma ranan ba su isa su ɓoye wa Allah wani abu ba. Jiya muna magana muke cewa lamarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yana buƙatar taka tsantsan. Kaga nan Allah subhanahu wataala sabo yake magana, amma sai ya ce wa asawur rasula, aka saba wa manzan Allah, ba wa asawun laha ba. Kuma shi ya faɗa, kuma yana nufin saba wa Allah ne, amma sai ya kira sabawan saba wa manzan Allah, wa asawur rasula ko. To irin wannan a Qur'ani suna nan da yawa, za a ga abin da ba mai yi sai Allah, ko Allah ake wa, amma sai ya ga manzan Allah subhanahu wataala ya jingina. Wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu wa rasuluhu ko. Haka irin wannan da yawa dai a cikin Alkur'ani. Shi yasa lamarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama lamari ne da yake bukatan taka tsantsan. Allah yana girmama lamarinsa sallallahu alaihi wa sallam. Ko da ke ba ina nufin kuma abin da na faɗa a jiya na warware shi ba. Yawma idin yawaddu alladhina kafaru wa asawur rasula law tusawwa bihimul ardu wa la yaktumuna Allah haditha. Wa la yaktumuna Allah haditha Zai yuyu jahilai wanda ba su gane Alƙur'ani ba su ce akwai tanaqud a cikin Alƙur'ani, saboda nan gashi Allah ya ce wala yaktumuna la hadisa, ba su ɓoye wa Allah wani abu daga zance. Can kuma gashi Allah ya ce sun ce wallahi rabbina ma kunna mushrikina, ba su kasance mushrikai ba, suna hadda rantsuwansu. To a wato ranan ne ba a gane ba, ita ranan a tsuwar gare ta. Da farko za a fara tambayansu, sai su yi ƙoƙarin su yi ƙarya sun manta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, yawma nakhtimu ala afwahihim al-yawma
اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون.
Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Idan aka sa bakin ya magana, sai bakin ya nemi ya fara ƙarya, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to bakin ya shiru, yanzu ba baki ake so ya magana ba, hannun da ya ɗauka shi zai magana, ƙafan da ya taka ya je shi zai magana, idon da ya gani shi zai magana, kunnin da ya ji shi zai magana. Sai Allah ya buɗe halsunan sauran gaɓoɓi, sai su koma su ne suke magana maimakon halshe. To saboda haka a nan wajen sai ya zama babu daman kuma ɓoye wani abu daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so bawa ya bayyana. Wannan idan Allah ya so azabtar da bawa fa kenan. In Allah ya so ma mutum gafara, ya so jin kan bawa, ya so kar ya tona masa asiri, har a lahira sai ya masa gata. Saboda haka mu nemi gatan Allah kawai. Har a lahira sai ya masa gata. Shari'ar tasa ma dai ba za a yi gaban kowa ba, dan kar a tona masa asiri. Keɓe shi Allah zai yi daga shi sai shi. Kayi kaza Allah na gani, kayi kaza Allah na yi wallahi, kayi kaza Allah na yi. Ce to na sitirta ka a duniya, kuma yau na yafe maka, je ka aljanna. Ko? Ba a ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya sami'u, ya qaribu, ya muji. Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cikin zababbun bayinsa wanda zai gammade su da rahmarsa da jin kansa. Ba akwai mutumin Banu Isra'ila wanda ana yawan ba da kissan shi ko? Wanda shi da ya zo mutuwa ma cewa a maida shi gari ko a watsa a iska, a ruwa aka watsa, Allah ya taso shi ya ce yaya kuma yau kana ganin za ka yi mun wahalan tadawa ne? Da kundin tada wanda ya rasu a gadansa ba ko sukan allura da na tada ka ka ɗauka da bambanci ne? Ya ce kuma ya Allah ai ba sauran dabara, wallahi dai da ni na ɗauka zan tsira ne, amma ashe ba zan iya tsira ba, dan na san aika aikan da na yi a duniya. Ya ce to na gafarta maka, kuma wannan tsoron da ka jinawa na tsoron gamuwa da ni ya sa na yafe maka, kuma je ka aljanna. So rahamar Allah subhanahu wa ta'ala tana da faɗi. Wasu ma ina yawan faɗa, wasu ma editing ɗin rayuwan Allah zai yi, ba ma za a tsayar da su a yi wannan tambayan ba, sai dai ardu kawai su bi layi su wuce aljanna. Rayuwan an yi editing ɗinta, duk inda ya kuskure an yanke wajen, an haɗo da inda daidai da daidai an haɗe, an cire kuskuren. Ko a lahiran ma ba za a tambaye shi ba, ko a tsayar da shi a tambaye shi ba za a yi ba, saboda gafarar Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka yi mana don jin kanka da rahmanka, ba don iyawanmu da ƙoƙarinmu ba. Za mu haƙura haka nan saboda ayar da za mu shiga tana da tsawo ƙwarai. Akwai tambayan da aka yi jiya, bayan na amsa wanda ya tambayan ya ƙara yin tambayan cewa ba yanda yake nufi ba kenan. Tambayar mutumin da ya bar gida ya je aka ɗaura masa aure, ba kai ya ce ba yanda yake nufi, ya ce budurwa ce. Dan ni na ce in budurwa ce in bazawara ce, to sai ce a ai budurwar ce, sai ce budurwa ce. Suka fita suka bar gari suka je suka yi aure babu yardan waliyinta. Kuma daga baya aka zo Har sun hayayyafa, shin 'ya'yan suna da gadonsa? Akwal ne da yawa, amma na zaɓi ƙaulin da ya ce 'ya'yan suna da gadonsa. Na zaɓi wannan ƙaulin. Me yasa? Ba manufan addini ba ne sharra da 'ya'ya, watan a mai da su shegu su koma 'yan tasha. Ba addini ba manufansa ba kenan. Addini manufansa sama wa kowane ɗa uban da zai kula da shi. Da haka in za mu kula ta wannan fuskar, tun da abin ya riga ya faru, ka san akwai hukunci kafin abu ya faru da hukunci bayan abu ya faru. To tun da abu ya faru, wannan auren kam za a raba shi da saki ba'in, har abada ba za a ƙara haɗa su ba, gairu raj'i. Amma ita wannan 'ya'yan za a jingina masa 'ya'yansa. Ina fatan mun fahimta. A wannan shine kauli mafi dacewa da yanayinmu. Ka san akwai matsaloli da kamar macen da ta cikin shege ne ko? Kaga malamai duka a wajensu ba za a yi aure ba sai ta haihu dole. Ibnu Taymiyya a ganinsa za a iya masa aure da mijin da ya cikin shegen kuma a jingina masa ɗan. Maza ban sake ta yi ciki ya bayyana wata 6, 7, saura wata 3 ta haihu, a ganinsa za a iya masa aure, kuma in ta haihu bayan wata 3 ɗan na baban ne. Ya bi wannan ƙaulin ne saboda a rage shegu, a rage marasu uba cikin al'umma. Don haka ƙauli ne wajihi. Ina fatan mun fahimta. Bayan abu ya faru, bayan laifin ya riga ya faru. Da haka za mu ɗauki wannan fatawan ma a cikin wannan matsalan, wallahu alam. A wasu suna ganin cewa za a ɓata auren ba da tsalka ba, kuma 'ya'yan za a jingina ma uwarsu kawai. Wasu kuma suna ganin auren yayi, kamar mazhaban Hanafiya ko, suna ganin auren yayi saboda ba su sharɗanta waliyi dole sharaɗinsa ba. Haka irin wannan ayyu mamra'atin nakahat ko unkihat bi ghairi izni waliyiha fa nikahuha batilun, sun yi ta'wilat akan shi. Daga cikin dalilansu, wanda ya ruwaici hadisin, ina zato Ibn Shihab bin Zuhri, ya taɓa cewa shi bai san ya faɗa ba, ina zato. To haka dai sun yi ta'lilin hadisin, duk da wannan ba illa ba ne, domin a wajen malaman hadisi ko ba dalili ne na raunana hadisi ba, dan zai iya haddasa ya manta, matukan wanda ya ruwaita daga wajen nashi adal ne.
Ya ce tuna maka maganar cryptocurrency.
To kuma wannan tambayar ba za su bari ba ai. A sa shi a matsayin tambaya insha Allah. Wannan ya ce ya karɓi kuɗi ne kamar 1,000, ya je wajen ya nemi rage, aka saida mai da rage. To idan bai dawo ma mai kuɗin da ragin ba, ya ci halak? To ya danganta, ya karɓi kuɗi ne, bai halatta ba, kawai dole ya dawo da wannan ragin, tunda shi ɗan saƙo ne, an aike shi ne. Idan kuma ciniki ne suka yi, bai halatta kuma ka saida abin da baka mallaka ba, balle a ce kana siyarwa ne ₦1,000, sai kai ka karɓi kuɗin ka je ka siyo a ₦900, sai ka kawo mashi a ₦1,000. Bai halatta ba. Saboda haka dai kawai dole ya ba mai kuɗi kuɗinsa. Sai dai idan mutumin ya ce mashi ga yanan na baka akan ₦1,000, kai kuma ka je ko nawa ka siyo, ka siyo min abu kaza, ga ₦1,000 nan, ko nawa ka samu kai kuma ragowar na bar maka. To wannan ba komai, yarjejeniya ne, ya yadda masa. Wannan ya ce sun hau jirgin ruwa kuma suna ta tafiye-tafiye, suna internship a cikin jirgin ruwa ɗin, ba su zaune waje ɗaya. Zai iya kasuru ƙwarai, zai ci gaba da kasuru matukan ba waje ɗaya suke zaune ba har tsawon shekara ɗayan da suke yawo, zai ta kasuru. Kamar yanzu ne ka tashi daga nan za ka tafi Rasha a ƙasa, misali in zai yi, kana ta tafiya. To duk inda ka je ka yada zango, matukan ba kwanaki za ka yi ka zama ɗan gari ba, ai kasuru za ka yi ta yi har sai ka isa can, ko ba haka ba? Kaulan wahidan. Wanda ya ce aiki ya samu a insurance company, zai iya yin aikin? Me zai hana? Idan bai yi ba, wa zai kula wa musulmi da dukiyansu da ke wajen? Ai yayi aikinsa, Allah Ubangiji ya ba da sa'a, har kuma Allah ya sa a sami kamfanonin insurance din isassu na musulmai, sai ya koma ya aiki a wancan. Amma a irin yanayin ƙasar mu ba hikima ba ne fatawa da cewa ba za a yi aiki a irin kamfanin insurance ba, saboda an tilasta musulmai suna da haƙƙi cikin insurance ɗin nan. To dole musulmai ya zama suna da wakilci cikin wanda zai kula masu da wannan dukiyar nasu.
Wannan ya ce wani ne ya karyata hadisin zuwan musulunci Ethiopia, ya ce musulunci bai je Ethiopia ba sai bayan wafatin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a'a, wannan ba wannan hadisin ya karyata ba. Zuwan musulunci Ethiopia kan musulunci ya je Ethiopia tabbas, amma mutanen Ethiopia sun musulunta shine tarihi kai tsaye bai faɗa haka ba, amma kuma aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka, tunda da sarkin Ethiopia ya rasu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya mashi sallah ya ce musulmi ne ko? To shikenan ya nuna musulunci ya je Ethiopia. Mutum ne ya yi zina, Allah ya kare mu. Wal iyadu billahi, kuma a watan azumi, amma da daddare wai ya tambaya azumin sa nan. Zinansa ba ƙaramin laifi ba ne, yanda ake girmama lada haka ake girmama laifuffuka. Saboda haka wannan laifin rashin mura'atun hurumin Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma laifi ne wanda yake mun sani idan Allah subhanahu wa ta'ala yana da cikin mafi girman kaba'ir, ko mun san kuma abin da ake nufi da kaba'ir. Amma ba da alaka da azuminsa a wajen malaman fiƙihu. Ina fatan mun fahimta, ba da alaka da azuminsa a wajen malaman fiƙihu, amma a wajen malaman fiƙihun zuciya za su iya cewa azuminsa bai yi ba, ba bai yi ba na sai ya rama wani azumi, bai yi ba na cewa bai kiyaye mutuncin azumi ba. Ina fatan mun fahimta. Saboda daddare ne ya ce yayi. A wannan ya ce me hukuncin istihara, kuma ya istihara da malamai ke yana nufin irin kacinci kacincin nan ne da ake yi, ba istihara ba. Kacinci kacinci, a zo sai a buɗe littafi sai a ce ayan da aka fara gani, ko a ɗauki tasbaha sai a ce a ƙirga adadin da aka samu ko kaza. Wannan duk kacinci kacinci ne, bai da asali a cikin addini min qaribin aw ba'i. Kacinci kacinci ne kawai, ba baya da bambanci da irin su fa'alu da su tsira da su irin waɗannan abubuwan. In mutum ya fito gida, yana fitowa sai ya ga wani abu na farin ciki sai ya ce yau kasuwa za ta yi mashi kyau, ko ya ga wani abu na bakin ciki sai ya ce yau kasuwa ba za ta yi kyau ba. Irin waɗannan abubuwan duk ba su da bambanci, kacici kacici ne, kamar raml ne kawai, irin buga ƙasan nan da ake yi a ƙirga sai a fitar. Ga kuma masanan raml suna kura min ido, to na daina bayani. Wannan duk kacici kacici ne kawai. An san kacici kacici ko? Ba ya da wani, ba shine istikhara ba. Istikhara shine ka baiwa Allah zaɓi, Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi ta hanyar sallah da nafila da addu'a yanda dai aka sani, shine istikhara. Amma nan ga nan kai ka ba kanka zaɓi, ka zaɓa da kanka, kuma ka ce ka ba Allah zaɓi. Wannan mutum ya ce ne ya buge mutane da yawa suka mutu, ya kafaran su yake? Allah ya kare. A zai yi kafara akan kowane mutum ɗaya, akan kowane mutum ɗaya cikin waɗannan mutanen. Yana yi yana hutawa har abin da kasan shi ana jin tsoron Allah, ana ibada gwargwadon iko ne, har abin da Allah ya bashi ikon yi. Wanda Allah bai bashi iko ba bayan da zai yi kuma wannan yana da ana fatan Allah ya fi masa, ko kuma 'yan uwansa su haɗu su haɗa dukiyan a diya ɗin a biya masa. Amma wasu suna ganin cewa ɗaya kawai zai yi saboda kafara ba ta mai to, amma ƙauli ne mai rauni ƙwarai, wancan ɗin shine mafi inganci. Wani ya ce menene hukuncin wanda ya duba game da matar da zai aura? A wato duba gaba ɗaya in yana nufin a bincike a san alkhairin abu ko sharrin abu ko kaza, gaba ɗayan shi ba da kyau, gaba ɗayansa ba da kyau. Amma zai yiwu kuma mutum ya amfani da wasu ƙara'in, wasu ƙara'in. Ƙara'in ɗin ilmoma ne masu yawa ƙwarai, kamar ilmoman hisabul jumal, ilmoman taurari, wasu dai ilmoma ne da yawa wanda suke taimakon bayi wajen gane wasu abubuwa na rayuwan ɗan adam, amma ba yankakku ba ne, ba ƙatsiyai ba ne, zato ne.
Amma ilimi ne. Ma'ana abin da ake nufi da ilimi ne, yana yawan dacewa da waƙi'i. Saboda Allah subhanahu wata'ala, ina fatan Allah ya bani iko wata rana, ba cikin Ramadan ba, akwai wani abu a cikin zuciya na ban sai a zan bayanin shi ba, Allah ya bani ikon bayanin shi, na yaya kaunin Allah yake da dangantaka da junansa, halittan Allah gaba ɗaya, duk abin da Allah ya halitta yaya suke tafiya a cikin tsari guda ɗaya. Ina fatan mun fahimta. To mutanen nan da kake ganin su da taurari da duk suna da wani irin dangantaka mai ƙarfin gaske ga wanda ya sani. To saboda haka mutum ya bi wannan da sauransu. Alamu, wasu hadisai sun nuna cewa za a iya amfani da alama wajen isa zuwa ga abin da kuma ka san ga yanan wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. To wasu na ganin ba za a iya amfani da wannan. To amma duka dai abubuwa ne na zato ba yaƙini ba, duka zato ne ba yaƙini ba. Kuma abin da ya fi kyau dai bawa ya fawwaza wa Allah subhanahu wata'ala, ya fatan Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa masa matar da take mafi alkhairi gare shi, ya bar zaɓi a wajen Allah subhanahu wata'ala. Lallai malamai da yawa suna ganin cewa akwai shu'umanci cikin mata, wato la shu'uma illa fi thalath ɗin nan da hadisi ya ce, suna nufin akwai shu'umancin ne, wato in za a cikin mata za a iya. Kuma ga hadisin Sayyidina Ibrahim, Annabi Ibrahim da muka faɗa ko, wanda yake ba da tabbacin haka. Wannan yana tambaya akan aske gashin wasu sassan jikinsa ne, ina jin yake nufi. Yana da kyau, sunna ne. A wannan yana tambaya tarawih a sunna za a yi 10 da witiri ko 10 da shafa'i da witiri? A 10 da shafa'i da witiri ya zama raka'a 13 kenan, mafi ƙarancin abin da za a yi. Ko da yake su sahabbai ba su kalli wannan adadin ba, mu ne muke da wannan a ce ai ga wannan shine sunna. Su ba haka suka kalli abin ba, sahabban Annabi Muhammad ba haka suka kalli abin ba. Zai zama a tambaya ta ƙarshe da zan amsa, ai haƙuri da sauran. Ina son mu kalli wannan abin da kyau yanda suka kalla. Sahabbai yanda suka kalla abin, sai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dare yake rayawa da raka'a 13 duka daren, illa qalilan, qumil laila illa qalila. Ta ce to su ba za su iya raya duka dare da raka'a 13 ba, to bari su yi breaking sai su raya da raka'a 23. Ina fatan mun fahimta. Sai suka mai da raka'a 10 nan 20. Ba su ce ai bid'a ne wannan ƙara raka'a 10 ba, manzan Allah 13 yayi, ba za a ƙara ba. Sai suka ce a'a, manufa a raya dare gaba ɗaya, to bari mu raya dare gaba ɗaya amma mu yayyanke mu mayar da raka'o'in 20 don mu yawaita hutawa. Ina fata mun fahimta. Imamu Malik ibn Anas da ya zo sai ya ga mutanen Makka in suka yi raka'a 4 sai su kewaya su tashi su je su yi ɗawafi, sai su je su yi ɗawafi 7, sai su dawo sai a tashi a ƙara yin raka'a 4, sai a yi ɗawafi 7, a ƙara raka'a 4. Ce kai, mutanen Makka sun mana wayo domin sun ƙara wasu raka'o'in, don wannan ɗawafin ma matsayin sallah ne. Saboda haka sai ya ce to ni ma na san yadda zan yi a kan wannan 20 ɗin, bari mu ƙara mu ma 14, 12 a matsayin wannan, afon 16, 16, tunda za a tsaya huɗu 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 har sau huɗu ko, to bari mu ma mu ƙara 16, saboda haka za mu yi raka'a 37. Sai aka koma yin raka'a 37. Wai ya yi kiyasin duk wannan ɗawafin ya ƙara raka'a 4 a wajen ɗawafi. Imamu Malik ibn Anas fa da ka sani cikin magabata, to su haka suke fahimtar sunna, suna da faɗin fiƙihu wajen fahimtar sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yawmiddin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.